Wasu tambayoyi sun fito bayan da aka tsagaita wuta wato na sati 2 tsakanin Amerika, Isra'ila wato da Iran. Sai dai babban al'amarin shine ita wato Isra'ila bata so aka tsagaita wutar ba, kuma sannan ba a yi sulhun tare da ita ba, inda kuma ta tafi ɓangaren Falastinawa ma ta ci gaba da kai hare-harenta, wato wanda dama lokacin da ake yaƙi an saka ta a tsakiya wajen wato ƙasa uku tana yaƙar ta. Don haka ta ci gaba da yaƙar wasu ba tare da tana yaƙar Iran ba, amma dai bata ji daɗi ba, inda kuma Netanyahu yake karɓan wato gashi a bakin 'yan siyasa, inda suke cewa bai jawo komai ba in banda bala'i da ya rinka jawo mutane, babu wani ci gaba, babu nasara a matsayinsa na prime minister. Sannan tambayoyin da suke shigowa cikin wato kwakwalen mutane shine, yanzu za a buɗe Strait of Hormuz ne jirage su ta ficewa kawai, ko kuwa a'a yanzu Strait of Hormuz za ta tsaya a rufe har sai an gama tsagaita wuta 100% bayan sati 2 ta yi a ɗora? Wasu kuma suna magana cewa to yanzu da aka tsagaita wuta shikenan Strait of Hormuz bayan an gama za ta zo a ci gaba da wucewa da jiragai ba tare da biyan harajin da wato Iran ta ce za a yi ba, don sabida ita ma ta daɗa samun ƙwarin gwiwa, ko kuwa Iran za ta sake dawowa ne ta ce a'a, lallai sai an biya ta dala miliyan 2 nan a duk jirgi guda da zai dinga wucewa ta Strait of Hormuz bayan da ta yi wannan batu a kwanakin baya. Tambayoyi da dama shine, an ji Trump shi ma yana cewa ba za su kwashe wato dakarunsu daga kusa da Iran ba har sai an ga yadda hali ya yi. Wato shin za a ci gaba da wani yaƙe-yaƙe ne ko kuwa a'a shikenan an tsagaita wuta? Da dama dai wato ƙasashen farar fata ne idan kai sulhu da su ba wani sulhu ne 100% ba, suna da muradinsu. Mu haɗu a comment section don jin ko menene muradan nasu daga bakunan.